Jarumin Kannywood kenan kuma ɗan gwagwarmaya Abba El-Mustapha, inda ya maye gurbin Afakallahu wato a shugabancin hukumar tace fina-finai. Kuma a yau dai ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Kano, wato a mai magana da yawun Abban a ɓangaren wasu abubuwa da dama, da Tabaffa Bichi, wanda shine ya karrama ya kuma miƙa wa Abba El-Mustapha wato satifiket ɗinsa na naɗinsa da aka yi a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma bidiyon namu alamar like, sai ku share ɗinsa. Abba El-Mustapha dai ya ci gajiya ta wannan jam'iyya ta NNPP, kuma za a iya cewa tuni wasu ke ganin cewa ma an ɗora gwarya a gurbinta, inda kuma ya samu wato bakunci ko kuma yan Kannywood da dama, musamman official daga Kannywood ɗin, suka taya Abba El-Mustapha murnar karɓar wannan wato shaida ta naɗa shi a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai. Alasan Kwalli, wato wanda yake kasancewa ciyaman na ɓangaren daraktoci, wa ma'ana actors, wanda ya kasance wato ya daɗe yana bawa wato masana'antar ta Kannywood gudunmawa. Sai dai shigar siyasa ta sa Abba El-Mustapha wato ya ɗara wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin, musamman kuma a wannan shekara ta 2023 da za a iya cewa gwamnatin ta sa Abba El-Mustapha ta yi winning, ta samu nasara. Hakan yasa aka saka wa Al-Mustapha da wannan mukami wato na shugabancin hukumar tace fina-finai. Da dama daga cikin jarumai dai sun taya Abba El-Mustapha murna, wanda kuma suka rako shi har ofishin wato a sakataren gwamnati domin karɓar wannan certificate.